Da kyau. So wani darasi ake so mu diba anan? Sai ce wa khuz bi yadika diksan, ka riki tsimagiya da hannunka, fadrib bihi, ka daki matarka da ita, wala tahnas, karka karya rantsuwan da kai. Inna wajadnahu sabira, lalle mun samu Annabi Ayyuba yana mai tsananin haƙuri, mutum ne mai yawan haƙuri. Ni'mal abd, madalla da bawa irin wannan bawa da yake haƙuri da irin jarabawan da muka sa masa. Innahu awwab, lalle shi Annabi Ayyuba mai yawan komawa zuwa ga Allah ne a sadda matsala ta same shi. So idan muka duba anan jarabtan da Allah ya annabi Ayyub, da farko dai mun ji labarin rashin lafiya ya same shi, sai da ya shekara ɗaiɗaiɗaiɗai har 18. Sannan duk abin da kika sani ya mallaka na rayuwa sai da ya rasa shi. Don ya nuna miki wa'innan annabawa ne na gaban goshin Allah, su ne namba ɗaya a cikin bayin wa, a cikin bayin Allah. Amma ki kalli jarabawa da ta same shi. Shekara 18 bai yi tunanin wani ya sa mai hannu ba. Shekara 18 bai taɓa tsammanin cewa Allah ya jeho mai jarabawan domin baya son sa bane. An bayanci abin da kyau? To wannan ba abin mamaki bane tunda har Allah ya jarabta wannan akan annabawan Allah. So mu kuma da ba annabawa ba, ba abin mamaki bane a jarabta mu da haka. Saboda in har soyayya ce, ai ba mu kai annabawa soyuwa zuwa ga Allah ba. Amma tare da haka ga jarabawa da ta same su. Sannan annabi ya tabbatar da cewa jarabta takan samu mutum gwargwadon imaninsa. Akwai nau'in jarabawan da in aka ɗora miki na wata, a ke kafircewa zaki. Akwai nau'in jarabawa da in aka ɗora miki na wata, zuciyarki buga za ta yi ki mutu. Amma ita aka ɗora mata kuma ta ɗauke shi tsaf, kuma ta ci jarabawa. Da haka idan kika duba a rayuwa, kowa da irin jarabawa da ke damunsa. Ke kina lissafin naki, in kika ji na wata, to sai ki ga naki wasa ne. An bayanci abin da kyau? Kuma sai ki ga jarabawan sai Allah ya bambanta ta mataki bayan mataki. Sai ki ga wane da irin jarabawar da Allah ya bashi, ke naki irin jarabawan ba wannan bane. Wata sai Allah ya jarabce ta da miji, ta ta ganin bala'i, amma ita ba ta da matsala da iyaye, ba ta da matsala da yaya. Wata kuma ba ta da matsala da miji, amma tana da matsala da yaya, sai Allah ya mata jarabawa ta hanyar yayanta. Wata Allah sai ya mata jarabawa ta hanyar ƙawaye, wata sai ya mata jarabawa ta hanyar ƴan uwa, wata ya mata jarabawa ta hanyar ƴan uwan miji. Duka ana samu. To sai ki je wata ma duka wannan ba za ki ga jarabawa a nan ba, wata jarabawanta ta hanyar kasuwanci ne. Ta ta kasuwanci abubuwa na lalacewa, ta yi gobe ta yi jibi, ita nata jarabawan a yake. Wata kuma jarabawanta na rashin lafiya ne, ta yi ta fama da rashin lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya. Wata jarabawa na talauci ne, tana ta fama da faɗi tashi mai za a ci ya gagara. Haka jarabawan take zuwa wa kowa gwargwadon. Wani jarabawan na maƙiya ne, wani shi maƙiya suka sa shi gaba, amma ba abin da ya rasa na rayuwa. Amma in ya tuna maƙiya sun sawo shi gaba, sai ya ji ya shiga damuwa cewa mai yiwuwa maƙiyan nan za su iya yin nasara a kansa wata rana. To kin ga wannan jarabawar wani tana jarabawar sai yake. To kowa Allah yana jarabtansa gwargwadon yanayinsa da gwargwadon ƙarfin imaninsa. To sai Allah ya masa jarabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ashaddun nasi bala, mutanen da suka fi kowa shiga jarabta su ne annabawa. Annabi ya ce bayan annabawa sai mutanen kirki. To shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi sai yake cewa idan Allah ya nufi alheri wa mutane sai ya jarabce su. Yasa aya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammanin su ce kawai sun yi imani ba tare da bin jarabce su ba. Sai Allah ya ce walaqad fatanna allazina min qablihim, hakika mun jarabci waɗanda suka gabace su. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Ta hanyar jarabawan ne za mu bayyana masu gaskiyan imani, sannan mu bayyana wanda suke da munafinci a imaninsu. Mutumin da ba za ki gane ba a tabbatar da kina da imani, to malama sai an jarabce ki. In jarabawa ne ta zo sai halin kowa ya bayyana. Haka ne?
Halin kowa sai ta bayyana, asalin kowa. Wato idan ana cikin ni'ima, asalin mutum baya bayyana a asalinsa sai in jarabawa ta zo. An bayyance abin da kyau? To sai ki ga kowa ya koma asalin shi da Allah ya halicce shi. In mai haƙuri ne, za a gane haƙurin. In mai juriya ne, za a gane juriyar. In mai tawakkali ne, za a gane tawakkalin. Abin da ake so shine, Allah na iya jarabtanka daga kowane irin bala'i a duniya, kuma wannan jarabawar zai ci gaba da faruwa da kai har mutuwarka. Me manufar jarabtarmu da Allah yake yi? Manufar jarabawa da Allah yake mana na masifa a rayuwarmu, dalilai guda biyu ne. Idan jarabta ya same ki, ko na rashin lafiya, jarabta na makiya, jarabta na hasarar dukiya, jarabta kowane iri ne, to wannan jarabawan tana yin abubuwa guda biyu. Abu na farko, manzo Allah ya tabbatar da cewa jarabtan takan zama sila na ɗaukakuwan darajanki a wajen Allah. Akwai wani matsayi da baki kai, aikinki bai kai ya baki ba, sai Allah ya jarabce ki da jarabawan da zai kai ki wannan matsayin, amma da sharaɗi idan kin ci jarabawa. Abu na biyu da jarabawa ke shine, sai Allah ya amfani da jarabawa ya kankara zanubanki. Jarabawa sai ta samu mutum, ta dalilin wannan jarabawan sai Allah ya kankare mishi duk zunubansa da ya aikata, saboda ya yi tawakkali, ya yadda daga Allah yake, kuma ya yadda Allahn da ya jarabce shi shi ke da ikon ya yaye masa wannan wa jarabawan ne, kuma bai taɓa sawa a ransa wani ne ya sa masa hannu ba. Shi mumuni a duk lokacin da jarabawa ya same shi, abu ɗaya yake tunawa, shine yana tuna ko dai zunubansa ne ya zama sanadiyyan jarabtan da Allah ya masa. Fasiki, fajiri, wanda bai da imani, shine wanda in jarabawa ya same shi, abu na farko da yake tunawa, ya sa min hannu. To wannan kan ga bayi da imani, tun daga matakin farko ma ya faɗi jarabawa. Amma shi mumuni, tunaninsa na farko ko dai laifukansa ne, sai ce, "Ya Allah, ka yafe min in laifina ne." To shi yasa mumunai idan jarabta ta same su, ku duba jarabtan da ta sami Annabi Muhammad lokacin da ya je Ɗa'ifa. Lokacin da ya je Ɗa'ifa yana wa'azi, aka jefe shi, aka fasa mai kai, jini na zuba. Amma manzo Allah yana cewa, "In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali." Allah, wannan jarabawar da kamun, in ba wai fushi ne kai da ni ba yasa haka, to wallahi ko me ya same ni ban damu ba, ya Allah. Ai jarabawa a ce laifinka ya jawo, to ita ce babban matsala. To ba babban matsala ba ne in zaka iya gyarawa, kuma ba matsala ba ne. Domin Allah yake cewa, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ya ce fasadi ya bayyana a tudu da kwari, masifa ta bayyana da bala'i. Allah ya ce dalilin hannayen mutane da suka aikata ne na zunubi. Allah ya ce liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce in jarabta ta fada wa mutane, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗanɗana musu azaba ko za su dawo su gyara halinsu. Wani lokaci sai Allah ya jeho jarabawa a cikin gari ta shafi kowa, ta shafi mai sallah da mara sallah, ta shafi mai karatun Kur'ani da wanda baya yi, ta shafi mai zikiri da wanda baya yi, mai zumunci da wanda baya yi, da mai sadaka da wanda baya yi. To shi wanda bai zama dalili na saukan wannan musiba, mai laifinsa da Allah ya jarabce shi? Allah ya jarabce su ne idan jarabawa ta faɗo cikin gari, bala'i ya mamaye al'umma, ko ta yunwa ko ta annoba, to wannan sai ya zama kafara ce wa mumunai, sai kuma ya zama intiƙami ne da ɗaukan fansa da ɗaukan mataki zuwa ga azzalumai. To jarabawa ba ta zuwa ƙasa, ba ta zuwa ta samu mutane haka kawai ta wuce, sai kin ga ta tafi da zunuban masu imani, sannan kuma ta zama uquba ga waɗanda suka saba wa Allah. Shine liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Abu na biyu a cikin wannan kissa, yana nuna miki duk tsawon jarabtan da Allah ya miki ba za ki dawwama akai ba. Yo, Annabi Ayyuba annabin Allah ne, ya shekara 18 yana rashin lafiya, amma bai ɗiba tsammani daga Allah ba. Ya yadda Allah shi ke bayarwa kuma ya tsaya wa Allah. Malama, kar dalili na jarabta in yayi tsanani ki tafi wajen bokaye neman magani. Ki yi haƙuri a cikin tsarin da Allah ya tsara, a nemi magani na halal malak, kuma ki jira lokaci, domin komai wa kulla shay indahu bi miqdar, komai a wajen Allah yana da iyaka. Wani lokaci sai ki ga Mutum sai ya rashin lafiya, ya gama zagayawa asibiti masu tsada ya ƙi warkewa, ya sha magunguna ya ƙi warkewa. Haka kawai yana zaune kuma sai Allah ya warkar da shi, ba tare da kuma ya sha maganin ba. Haka kawai sai Allah ya warkar da shi. Amma ya gama yawon duniyan don ya samu lafiya bai yiwu ba. Don ya nuna miki komai yana da lokaci. In ka yi haƙuri, to sai ki ga haƙurin da mutane ya kamata su yi a sadda aka ba su magani na shari'a da Allah ya yarda da shi, ba sa iya yin haƙurin da suke yi wajajen biye-biye na magungunan da ba su halatta ba wajen malaman subbu. Ba sa iya yin wannan haƙurin na lokacin da za su haƙura da lokacin da aka tsara musu addu'a ta shari'a. Ƙarshe kuma dole sai an dawo wannan gurin, dole sai an dawo. A galiban ni na yi la'akari, galibi mutanen da ake zuwa in masiba ta same su ta rashin lafiya, a tafi da su wajen wasu masu magani da ba su zama mutane ne da suke da alaƙa da Allah mai kyau ba. Da ya zamana mutane ne magungunan da suke ta'ammuli da shi akwai surkulle da suddabaru a ciki. Galibi duk wanda aka kai zaki ga baya dawowa da ransa, kuma da wahala ki ga yayi tsawon rayuwa. Sai ki ga wannan maganin shine sanadiyan kuma mutuwarsa. Wanda da yayi haƙuri a babin da Allah ya aje shi, ko bai sha magani ba Allah zai bashi lafiya. Bare kuma Allah ya yarda a nemi maganin da ya halatta kuma a yi haƙuri. Nawa ake zuwa a sha maganin bature ma a ƙi warkewa? Yanzu ba ga cututtuka ana fama da su ba? Kullum mutum na asibiti, wani zai iya lissafa miki shekaran shi 15 yana sintirin asibiti kuma bai warke ba. Sai dai a ce sauƙi sauƙi. Ki tambayi masu hawan jini, za ki ga ba su warke ba. Ki tambayi masu ciwon siga, za ki ga ba su warke ba. Ki tambayi masu kanjamau, za su ga ba su warke ba. Amma duk da haka suna haƙuri da likitocin. To me yasa ba za ka yi haƙuri da Allah ba? A sanda aka ce ga wani addu'a ki yi shi kuma ki jure, za ki samu mafita. To sai ka ji mutum yana ganin kaman ba zai yi ba. Me yasa ba zai yi ba ne? Saboda baka da yaƙini. To a nan da ya ce masa urkud birijilik, ka sa a kafanka ka gurza a ƙasa, za ka ga ruwa na fitowa. Wannan ya nuna idan ana so a yi maganin shafan shedanu, to ana haɗawa da ruwan wanka da abin sha ne. Kamar wanda aka yi mashi sihiri, wanda aka yi masa kambun baka, to idan an tashi yin magani, ana yin magani da ruwa ta hanyar ruwan sha da kuma me, da kuma abin da ya shafi me, da abin da ya shafi abin da za a watsa a yi wanka da shi. Da zaran an yi haka, to zai ba da dama a samu waraka. Yasa yanzu da zaran an yi ma mutum sihiri, to sai mu ce a nemi ruwa, a samu kuma ganyen magariya a daka shi, ko kuma akwai dakakken ma ana siyarwa. Duk wanda aka yi wa sihiri ko wani iri ne, ya danganta da ƙarfin sihirin, dan sihiri hawa-hawa ne. Akwai sihirin da in an tashi warkar, in an tashi warware shi, ana iya warware shi a sati ɗaya, ya danganta da shi. Akwai sihirin da yana iya shekara ba a warware shi ba saboda ƙarfinsa. Akwai sihirin da kuma wata ɗaya biyu an warware shi. To a zuba shi a ruwa. Idan aka zuba a ruwa, za a yi danka bakwai, tunda guda bakwai ake nema, wanda kwatankwacin zai ba da ganye bakwai na magariya, sai a zuba a ruwan. Idan aka zuba a ruwan, sai a karanta Fatiha ƙafa bakwai, a karanta izas sama'un fatarat a cikin ruwan, a karanta ayatul kursiyu, a karanta falaki da nasi. Idan an karanta wannan, duk ayan da ta yi magana akan sihiri cikin Kur'ani, ita ma a karanta a cikin ruwan. Kowace irin sihiri ne, idan aka yi wanka aka sha, to ya danganta da ƙarfin sihirin, za ka warke kuma za ka warware daga cikin rashin lafiyar da ka samu kanka. Wannan authentic magani ne wanda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun jarabta kuma mun ma mutane magani sun samu lafiya. To saboda haka, sannan akwai bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasu addu'o'i wanda suke da alaka da sunnarsa. Ranar na ba da wata addu'a, an riƙe? Wace addu'a na bayar? Wa za ta yi tuna min? Eh? Eh? Bismillah, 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 sai me?
A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru sona so bakwai, sai a ɗora hannu a inda yake ciwo a yi, insha Allah za a samu zama lafiya, za a samu aminci da lafiya. Wannan nasa an ɗebo mu wata ƙasa, kun ganta? Kun ga ƙasa? To shi ma wani addu'a ne zan bayar. Shi ma wannan ya tabbata daga sunnar Manzon Allah. Hadisi ne ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito daga manzon Allah game da yadda shi ma ake maganin cuta da ta samu mutum. Kun ga ƙasa? Kun ganta? To idan akwai wani abu da yake wa mutum ciwo a jikinsa, shi ma sunna ne daga cikin sunnar Manzon Allah. Annabi ya ce, kai haska da kyau. Annabi ya ce, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, Annabi yakan yi addu'a da ƙasa, sai ya saka hannu a bakinsa ya lakuto miyau. An fahimta? Haka kenan. Kun ga yadda na yi? To sai ya saka hannu akan ƙasar haka. Ana gani? To sai ki ce, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Sai a daga, sai a dora a inda yake ciwo, sai a shafa. Insha Allah ta'ala za a samu lafiya. Ko ki ɗebo ƙasan ko kuma ki samu ƙasa da ke ƙasa sai ki duka. A'a, yaro ne ya ce waje kaza ne ke mishi zafi, ya kasa gane ma wajen, sai a taɓa ya miyau a baki, sai a dafa ƙasar haka. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Idan an yi haka sai a dafa a shafa a wajen da yake ciwon, za a samu lafiya da izinin Allah. Amma da sharaɗin ki sa yaƙini tabbas Allah zai ba da lafiya, zai bayar. An fahimta? An haddace? Ba ku haddace ba? Ai bai da yawa ai. A ringa rubutawa? Ai lokaci ne bani da shi malama. Ai wanda lokaci. Eh, na so in ringa yin haka, amma wallahi lokaci ne bai bari na. Eh, lokacin ne babu. Dai yanzu fitan waje da na yi wala ba jiri-jiri nake ji, saboda me? Tsabagen stress ne da yawa. Kamar zan fara haka nake ji. Saboda rashin bacci da kuma rashin samun lokacin isasshe na hutawa. To a taƙaice wannan shine. Kai wasu na ga suna rubutawa ai ko? Ai ba laifi. Ko kuma ku nemi karatun ko bidiyon. Bidiyon ana sakawa a TikTok kuma akwai masu sharing. Eh, ana sakawa a cikin TikTok. Masu bi a TikTok za su iya gani, ana sawa a Facebook, ana sawa a YouTube. Duka ko ina ana sa karatukan nan. Eh? Mata sun fi yin TikTok, sai ka ba su username din sun in shiga. Wannan shakka babu za ki ga karatun insha Allah a TikTok. Kuma mutane za ki ga suna sharing saboda amfana da shi. Allah ta'ala ya amfanar da mu. An gane? To da Annabi Ayyuba yayi wanka ya sha, matarsa Asadda nan ai a aya sai aka ce Allah ya raya masa yaransa ko? Da gaske ne. Ba wai bashi haihuwa Allah ya ba, a'a, waɗanda ya kashe ne yaran sai sake raya su. Saboda ya samu waraka kuma ya ci jarabawa. Da ya ci jarabawa sai Allah ta'ala sai mishi sakayya da jarabawan da ya ci ta hanyar dawo mai da yayansa. To nan da ya ce wa khuz bi yadika digthan fadrib bihi, matarka ka ɗauki bulala digthan tsumagiya ka bige ta da shi, wala tahnas, kar ka karya rantsuwanka. Inna wajadnahu Sabira, mun sami annabin Allah Annabi Ayyuba mai yawan haƙuri ne, ni'mal abd innahu awwab. To me yasa aka ce bigi matarsa? Duk wannan hidima da ta yi da shi na shekara 18, sai Allah ya ce ka bige ta, laifin me ta yi? Abin da ya faru shine a cikin wannan fitan da take yi ta yi ta yi aikatau. Duk da wasu sun kawo magana guda biyu ne, amma barin kawo duka biyun. Wasu sun ce fitan da take ta yi ta yi aikatau, da ta je wata ranar ba ta samu abin da za ta ciyar da shi ba, Tana da gashi, ita mace ne mai suma sosai. An fahimta? Irin kin gane irin gashin nan na Larabawa, akwai wanda zaki ga sumanta kya iya tara shi akan tebur ma saboda tsayinsa. Sai ta yanki suman sai ta siyar domin ta samu kuɗin da za ta yi wa da za ta yi mishi hidima da shi. To shi kuma jin haka abin da ta yin, sai abin ya ɓata mishi rai, sai ya ce wallahi idan na warke sai na miki bulala 100. Sai na miki bulala 100. Kin ga ai zaki zalu kuwa. Kun gane? To amma ai za ku ji a gaban aya Allah ya ce inna wajadnahu Sabira, mun samu annabin Allah Ayyuba mai yawan haƙuri ne. To malama da ya warke, to yanzu sai ya tuna kuma da cewa akwai bulala 100 da ya alkawari kuma ya rantse, ya riga yawa ya rantse sai ya mata bulala 100. To yanzu kuma baya so ya bulala, maganar gaskiya kenan. Sai ya ji kuma tausayi ya kama shi, baya so ya mata bulala. Amma kuma yanzu idan bai yi ba akwai kafara ko? Shine Allah ya ce mishi wa khuz bi yadika diksan fadrib bihi wala tahnath. Karka yadda kai kafaran, kai mata bulalan. Amma ya za a yi ai bulalan? Shine Allah ya ce ka hada bulala guda 100 a waje ɗaya ka ɗaure su, sai ka yi mata ɗaya, wato one, me yake cewa, 1 in 100 kenan ko? Wato ɗayan sai ya zama madadin wa ɗaran da zai mata. Za a haɗa bulala ɗaran a waje ɗaya sai a ɗaure, sai a yi mata bugu ɗaya da shi. Shi ne matsayin ɗaran. Shi ne Allah ya ce wala tahnas, kuma haka aka yi tunda ya riga ya rantse. Shi yasa ba a fiye son yawan rantsuwa ba. Idan kina yawan rantsa yanzu wata Allah kaɗai ya san adadin kafara da ake binta. Ta yi ta kuma yi kuma ta yi. Ko musamman ba yara za ki biye musu, za ki ta kafara. Da kuma namijin da shi ma yake biye wa matan shi, in zai biye mata to shi ma zai ta kafara. Yasa dan me zai ba da matan ka saki ka rantse, ka dai dan yi barazana amma kar a rantse. In kana rantsewa to insha Allah to kafara zai biyo baya. Saboda idan ka nada sai ka gane kuma ba haka ya kamata a yi ba. To da yara da mata ba a biye musu a ita rantsuwa. In kika rantse saboda yaranki sun bata miki rai, ki ce wallahi na rantse ka bar cin abinci a gidan na yau. Can an jima sai ki ga ya maririci yiwuwa yake ji, sai ki ji kawai ki ya baki tausayi. Dole kuwa ki bashi. Can sai ki ga ki baki to zo ba da halinka ba. O uwa ke da bai tausayi, to uba ne da ruwan shi, ai wallahi ba za ka cin bare. Haka nan ma mace, in kana da mace, mata kenan, ta yi wani misbehaving, kar ka sake ka biye mata. Ki ce wallahi na rantsi, ai da an fara rantsuwa na kaka karasa, dan wallahi sai an samu matsala. Ce wallahi in kika sake kika fita gidan nan a bakacin aurenki, an samu matsala. Zai yi ta fita saboda ba kai gare ta ba za ta yi fita. Saboda mata ba suna da cikakken hankali ba ne. In dai a ɓangaren wauta ne, in ka same su, su gaba ɗaya lissafin su kawai ba sa su fa ba su hango aƙiba ƙarshen abu sai sun aikata. To wani ma ya rantsa ya ce kar ta sake ta fita gidan nan ta ƙofar nan, sai ta fita ta windo. Kuma in ta fita wallahi a bakin aurenta sai ta wurga ta tsallaka ta windo ta fita. Dole dai sai ta fita. An gane? Me yasa ba a fiye son namiji yana saurin baki akan mace ba? Saboda gaba ɗau weakness ɗin namiji yana wajen mace ne. Namiji yana da bala'in rauni a gaban mace. Duk da yake ji da kansa, akwai magana da in mace ta yi sai ka ji gaba ɗaya ka koma ka yi la'asar. In rantsuwa ne kuma ka fara ya same ka. Da ce ayya baban wane, ayya kaza kaza ne kaza, shikenan an gama da kai. Lissafi ya tafi. Sai kuma ka fara tunanin to yanzu ya za a yi. Yasa ba ruwa na ba na rantsuwa ne, sai dai in ce kaza amma ba rantse ba saboda na san zai iya wa kafara. A kawai ki ja mu kafara. Ko kuma ka rantse ka ce to tunda abin haka ne daga yau ba za a sake cin nama a gidan nan ba. Amma shi ma ka rantse, an yi barazana ne shi ma.
Shi ma in ka rantse to matsala ne. Da kanka za ka fita ka je ka siyo, kuma da izininta. Ya aka yi ya weakness naka a wajen yake. Wato wani power Allah ya ba wa mace akan miji wanda bai ba wa uwarsa ba, bai kuma ba wa ubansa ba. Mace tana da wannan power a aksar. Idan har Allah ya jarabce shi da kuma yana son ta, san da yake mata yafi san da take mishi, to shikenan ya zama bawanta, kuma sai abin da hali yayi. A ya zama bawanta shikenan. Irin sai ne zaki dana cewa komai komai namu na mata ne, ko me ya samo a na mata ne. To ya samu weakness, ya samu matsala kenan. To a taƙaice a nan za mu iya fahimtar cewa abin da ya faru da Annabi Dawud kenan, kuma Allah ya ce karyawa to ainihin karya rantsuwansa ya mata wannan bulala. Sai Allah ya ce innahu awwab, ko sai ya ce wazkur abdana Ibrahim.
Ibadana.
Ibadana, wazkur ibadana, ka ambaci bayinmu, ka tuna da bayinmu Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaquba, da annabi wa Yaqub. Allah ya ce ulil aidi wal absar, ma'abota ƙarfi ne da kuma basira, suna da ƙarfi da basira. Domin a nuna miki sifar ƙarfi sifa ce ta annabawa. An fahimta? Ya zamana cewa akwai ƙarfi, namiji yana da wani sifa ta ƙarfi, to wannan sifan ƙarfin ta annabawa ce, da kuma dukkanin bayan Allah wanda suka sifanta da sifan maza. An fahimci abin da kyau? Kamar Annabi Musa, kin ga da ya faɗa da wannan ɗan shi'ar nasa, da ya zo taimakon wannan ɗan shi'ansa ɗin nan, dushi ɗaya masa ya faɗi ya mutu. Sannan idan kika duba sadda ya zo jan ruwa a cikin rijiya wa wannan matan guda biyu, rijiya ne da wannan gugan idan za a jawo ta a sha ruwa sai an samu kaman mutane wajen takwas sannan su iya jan gugan, ko kuma a sa shanaye su ringa jan ruwa. Amma Annabi Musa kwanan shi 8 bai ci abinci ba, yana hanyar Madiyana, daga Misra zuwa Madiyana, amma ya zo ya sa hannunsa ya jawo ruwan da gugan da wajen mutane takwas ke janta, ya jawo ya fito da ita, komai bai ji bai fito ya sha musu da dabbobin. Ce yasa ai lokacin da yarinyar take ba wa babansa labari, ta ce ya abati sta'ajur inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Ta ce ya babanmu, ka ba ma wannan mutumi sakamako, mafi alherin sakamakon da zaka bayar shine ka ba wa mutumin da yake da ƙarfi kuma amintacce. Saboda ta ga ƙarfin Annabi Musa ne, domin kowane annabi ana lissafa cewa yana da ƙarfin doki 40 ne. Suna da ƙarfi, ƙarfi na wajen dawakai 40 ne. To kin ga ba ƙaramin ƙarfi ba ne da suke da shi. An bayyance abin da kyau? To ba wai kawai a ga mutum yana da sifar maza a gan shi kuma a gan shi laga-laga ba. Ko ki ga an waye gari mace ta zama namiji a gidan, shi namijin ya zama mace. Ɗebo ruwa ita ce, wani lokaci har da faskare, abubuwan ƙarfi ma duk mata ya bar mawa, ta yi wanki, ta yi kaza. Shi dai kawai in ya zo ya zauna kawai kalli TV ya tashi ya fita. Sai ya ce to nawa ne kuɗin cefa? Ya ce to gashi, sauran kuma ki cika. A kin ga an samu matsala. Ko kuma an zo ana buga ƙofa, ya ce je ki leka ki ga waye, shi ba zai je leka ba. An ga maciji za a kashe, ce shi kuma yana ɓoyewa a bayan bata. A'udhu billahi, an samu matsala. To waye da miji, waye mace? Tunda har ya zama da cewa abin kashewa zai taso, namiji ba zai iya tashi ya je ya. Ana so idan kana tare da mace, tafi ka wasu abubuwa, kai ma ka fita wasu abubuwa. Ana so na farko tafi ka kyau. Kar ka auri matar da ka san kafi da kyau, a kaka fara. Ka auri macen da tafi ka kyau, domin wannan haka yake, tsarin ya fi tafiya haka. Abu na biyu, sai me ya kamata tafi shi? Kunya, yawwa, tafi ka kunya, tafi ka kyau, tafi ka kunya, domin kunya yana daga cikin sifa na mata. Sai kuma me? Haƙuri. Dole namiji ya fi matar shi haƙuri, saboda haƙurin ne yasa aka ba mu saki a hannunmu.
An bayyana saboda an san za mu iya juriya da haƙuri, yasa saki yake hannun namiji ne ba hannun mace ba. Idan da a ce saki a hannun mata yake, da zaurawan da za a tara a duniyan nan. A raba da ya za su sake ni ba. Da yanzu ba na za ba zawara. Ba zawari. Ai su mata ba ji ne ba gari. Ai wata ji za ta yi da a ce ba uku ba ne, da dubu ne dubun za ta yi gaba ɗaya. Da aka mafi su haƙuri, dole sai mafi su haƙuri. Eh, dan idan mace, namiji ya fi mace haƙuri, saboda haƙuri sifa ce na maza, domin yana cikin sifa ta juriya. Ita mace ba ta da haƙuri. Sai kuma me? To amma shi namiji ana so ya fita na farko ƙarfi, ya fi mace ƙarfi. Kai ko ka aure wanda tafi ka ƙarfi? A haka matsala. Ka fahimta? Ka fita ƙarfi ta yadda ko riƙewa ɗaya kamata haka ba ta yi kubcewa. Ta san cewa da kai da ita ɗin akwai bambanci mai nisa. An fahimci abu da kyau? Riƙewa ɗaya haka. Sai me? Ya fita jarumta, rashin tsoro kenan. Ta yadda in ya ga abu na tsoro, ya zama na shi zai iya tunkaran abin ba ita ba. Idan mace ya zama tan ba ta da tsoro, to wannan sifa yana kawo mata naƙasu a ciki. Amma sifa na tsorata haka, to yana cikin sifan mace. Ba burgewa ba ne a cewa ga wata mata nan ba ta da tsoro kamar namiji take, to ta samu naƙasu. A ta samu naƙasu. An bayyana abin da kyau? Ko a ce dukan maza take, to ta samu naƙasu. A ta samu naƙasu. A ce mai kashi ɗaya ce. Arama na baka shawara, za ka yi aure, kaka aure macen da tafi ƙarfinka. Ka gane? Ka aure wanda za yi mata ido kawai za ka yi, sai ga ta zauna. Allah ya sa mu dace. To sifa na ƙarfi sifa ce ta wa annabawa, sai basira. Sai Allah ya ce inna akhlasnahum bi khalisatin zikrad dar. Allah ya ce lalle na zaɓe su da wani zabi, wato na zaɓe su, su inna akhlasnahum, na zabi wa'innan annabawa, na wato ainihin keɓance su da wani keɓancewa mai girma, ta yadda zikirar dar, ta yadda na sanya su suka zama wato masu tuna lahira ne da zuciyarsu, suna yawan tuna lahira, shine zikirar dar, suna yawan tuna gidan lahira kenan. Sai Allah ya ce wa innahum indana laminal mustafain al akhyar, su ɗin nan kuma suna daga cikin zababbu kuma masu alkhairi a cikin bayan Allah, waɗannan annabawan da aka ambata kenan. Sai Allah ya ce
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Ubangiji ta ce wazkur Isma'ila, ka tuna da annabi Isma'il, wal yasa'a da yasa'a, wa zalkifli da kuma zalkifli, wa kullum min al akhyar. Allah ya ce wa'innan gaba ɗayan su suna cikin mutanen alheri, mutanen kirki ne ji Allah. Hadha dhikr, wannan shine a wato hadha dhikr, wannan ambato da aka yi, wato wannan hadha, wato wannan hadha dhikr, wannan alqur'ani wato ya ambato ne wanda ya yi shi zuwa ga mutane wanda suke madaukaka ko sai yake cewa me? Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, lalle masu tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma a lahira. Allah ya sa mana cikin su. Allah ce menene makoman? Jannatu adinin, aljanna ne wanda aka tattale ta, mufattahatan lahumul abwab, wanda tuni an buɗe ƙofar aljannan Abin da ya rage kawai shine shiga cikin aljanna. Yanzu fa idan mutum aka tashe shi a lahira aka ce ga aljanna nan, ba fa zuwa za a nuna miki a ce ga masaukinki ba, cewa Allah zai ce kowa ya tafi masaukinsa. Ya za ki gane masaukinki? Kina zuwa za ki ji a jikinki nan ne gidanki, sai ki shiga. Shine Allah yake cewa wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Allah ya ce zan shigar da su aljanna wanda tuni sun gane cewa gidansu ne. Kowa zai gane gidan shi a aljanna, ba sai an zo an ce maki nan ne gidanki ba, nan ne. Kowai mutum ɗaya ne shine zai zo ya kasa gane gidansa. Waye? Shine wanda zai shiga aljanna na ƙarshe. Akwai wanda zai fito daga wuta na ƙarshe, akwai mai shiga aljanna na ƙarshe. Dan autan yan aljanna kenan. Shi kuma shine na ƙarshe malama. Allah ya sa ba ke ba ne malama. Eh, Allah ya sa ba mu ba ne. A ce sai an gama ci an cinye, kai ne na ƙarshe. To yo ko ai rabo ake aka ce ke ce ta ƙarshe, an samu bazara. Bayan an gama zabewa. Shi ne za a ɗauko shi, shi ne ɗan autan aljanna na ƙarshe da zai shiga aljanna. To sai a ce shi ga shi da farko bai shiga aljanna ba, bai shiga wuta ba, ga kuma tururin wuta na horo shi. Sai ce Allah ɗan matsa da ni. Sai Allah ya ce to idan na matsa da kai, ka yi alkawari ba za ka sake roƙo na komai ba bayan wannan? Sai ce Allah na yi alkawari ba zan sake roƙon ka komai ba. Sai Allah ya ɗan matsa da shi. An fahimta? Daga nan sai shiru, sai sake cewa ya Allah. Sai ce ah, ba ka ce ba za ka sake roƙo na komai ba? To sai ce ya Allah, to wa nake da shi ana in ba kai ba? In ban roƙe ka ba wa zan roƙa? To yanzu me kake so? A ɗan ƙara matsawa da ni. Sai a matsa da shi, sai ya daina jin zafin wutan. To yanzu kuma gashi yana hango aljanna. Can sai sake cewa Allah a ɗan ƙara matsawa da ni. Sai a matsa da shi. Sai Allah ya ce ba na ce ba ka ce ba za ka sake roƙona ba? Sai ce Allah to in ban roƙe ka ba wa zan roƙa? A duk lahiran nan wa nake da shi in ba kai ba Allah? Sai ce a to shikenan, tunda ka roƙe ni kuma mai an san roƙo ne. To ya sake matsawa da shi har sai an kai shi bashin goban, ana ta yi yana Allah a matsa da shi har sai an kai shi kofan aljanna. Ana kai shi kofan aljanna. To daga nan sai ya sake, sai kuma yanzu yana so ya roƙi Allah, yana jin kunya. Sai ce kai bari cire kunyan nan ko yan sake roƙon shi. Sai ce Allah dan ƙara matsa da ni. Sai ce ba ka ce ba za ka ƙara roƙo ba? To Allah ban roƙe ka ba zan roƙa? Sai sa kun san Allah yana son wani abu, magiya. Kin gane? Irin ki zo ki nuna cewa kai Allah ai kai kaɗai nake da shi. Yo Allah in ban roƙe ka ka bani ba zai bani? Allah yana son wannan. Sai kika kawai Allah ya baki. To mutane da dama ba su iya mu'amala da Allah ba ne. Shi Ubangiji yana son mutum ya zama kaman wani ƙaramin yaro a gabansa. Kamar rere ci. Sai fa an baka kace ni fa Allah babar da zai bari. Akwai wani mutum da ya je Saudiya. A nan a ƙasarsu ne bai da lafiya, makan cewa yayi. Ciwon makanta ya same shi. Bai da lafiya kuma ga rashin lafiya, ko takawa kuma baya iya, ga makanta kuma gashi baya iya takawa. Dan kuɗin da ya rage mishi sai ya ce iyalan shi su kai shi Makka. Sai aka ce ah, kai da baka da kuɗi sosai dai an gama rihi jinyar rashin lafiya, in an kai ka yanzu ya ce a in ma zan mutu mutu a can, amma ni sai an kai ni. Aka ɗauke shi, aka ɗauke shi, aka kai shi Makka. Ya je ya fara aikin hajji a haka dai. Malama ana kawo shi Ka'aba, da ya fara ɗawafi ya tsaya ya fara addu'a. Sai ce Allah wallahi in ka gana ban nan ka dawo min da gani na ne, in ka gana ban nan na fara takawa ne. Wallahi babbar da saboda na zo gaban ka waje mai duka kuma na san za ka yi. Yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Na rantse miki da Allah bai bar wajen ba sai da yana gani, sai da ya tashi yana takawa kafarsa. A kafarsa. Wannan kissa ce ingantacciya ta faru a garin Makka. Sai gashi yana takawa, sai gashi ƴan uwansa abin ya ba su mamaki. Mutanen da suka shaida abin, abin ya ba su mamaki. Don ni na ga wasu ma bidiyoyi ma ba ma shi kadai ba, akwai wanda na gani shi ma makaho ne. Wallahi yana zuwa Ka'aba ya roki Allah kawai sai gashi ya fara gani. Kuka ya dinga yana kuka yana mamaki. Yace raban shi da idan shi ya buɗe wajen shekara 20 kenan. Amma yana zuwa ya roki Allah. Wato marere cewar da zaka yi wa Allah shi yake sa Allah sai ya manta da duk wani laifin da kai masa ya baka abin da kake buƙata. Ya aje su, ya aje duk laifin a gefe.
Kawai sai ya baka saboda kai ɗin nan bawa ne mai naci. Saboda Allah yana son bawa mai naci. To in ka iya marere cewa, to sai Allah ya baka. Yanzu malama sai ki ta addu'a, kin fi wacce da wa'i kusanci ga Allah ma. Kin fi ta yawan sallah, kin fi ta yawan kula da addini. Amma ita kuma ta fi ki iya roƙon Allah, sai ta riga ki samu, ke baki samu ba. Ko kin lura? Sai ta riga ki samu, ke baki samu ba. Ana so ne mutum ya zama na cewa yana yawan mai samun kusanci ga Allah ta hanyar iya sarrafa zancensa. Ya to yau Allah in baka bani ba zai bani. Allah in dai baka mun ba to duniyar nan ban ga wanda zai iya mun ba. Ki jira ki za ki ga aiki daga Allah. Kina zaune kawai sai ki ga Allah ya kawo miki mafita. To shi yasa a nan sai wannan dan aljanna ya ce sai an kai shi bakin kofan aljanna. To yanzu ya rage kawai taku ɗaya ne ya shiga. To yanzu kuma yana Allah ya ce kar ka sake roƙona kuma tunda mun yi da kai ka ce ba za ka ƙara ba. To yanzu kuma gashi yana jira. Sai kalli aljannan ya dan waiga ya ga ya za a yi. Sai ya sake ce ya Allah. Sai Allah ya ce a'a, ya maka yi da kai dazu? Ba ka ce ba za ka sake roƙona ba? Sai ya ce to Allah in ban roƙe ka ba wa zan roƙa? Ai kai kaɗai nake da shi a nan. Kai kaɗai ne gata na Allah. Sai ce to me kake so? Allah ciki nake so a shigar da ni. Ya ce to shiga. To da ya shiga abin da zai faru shine duk inda ya je ya buga ƙofa gidaje a cikin aljanna sai tadda ta cika. Duk inda ya je sai a koro shi a ce kai nan gidan wasu ne. Nan ma in ya je sai a koro shi a ce, sai da ya ce Allah aljannan ta cika ba guri. Allah ya ce je ka akwai gurinka. Ya sake zuwa a koro shi. Yana bi bene bene yana dubawa. Wataƙila ma ya zo ta wajen gidan kikin koro shi. Eh mana. A ina aljanna ai ta wuce haka. Aljanna ai ba a karo karo malama. To daga nan sai Allah ya ce to ka je gidanka na nan a aljanna kwatankwacin duniya so 10. Wannan shine dan aljanna da bai samu guri da yawa aljanna ba. An ba shi duniya so ninki 10. Eh. Bai samu da yawa ba. To ina ga siddiƙai, shahidai, annabawa. Ai aljanna fa kuma kin ga duk yawan mutane? A har a gama hisabi a zuba mutane aljanna za ki ga akwai sauran ɗakuna ba a cika ba. Babu tun daga bakara hannasu babu inda Allah ya taɓa cewa zai cika aljanna da mutane. Amma je ki duba ayoyi suna nan da yawa. Allah yana cewa sai na cika jahannama. Yanzu akwai wata ɗabi'a da mutane suke yi da sun ga mutum da iskanci a TikTok. Akwai comment da nake dabbi. Akwai wasu shedanu su ma kansu shedanu kansu ne. Sai ce da Allah kan kuma su wa'azi bi yawa aljanna kansu zo. Wai ba so bi yawa aljanna da Allah kan kuma su wa'azi. Shi yanzu har ya gama hukunta kan shi ma yana aljanna. To saboda haka kar a musu wa'azi bi yawa a aljanna. To a wanda ba kyautata zato ba da kasalar da din yayi yawa ne. Ya zai ce ka a musu wa'azi sun yawa a aljanna kawai da kar a samu ƙara fasinja. Kawai su tafi wuta. Eh? Allah ya ce muttaki'ina fiha, a cikin aljannan zaki ga suna kishingide. Me yasa ake yawan idan aka ambaci kwanciyar yan aljanna sai a ce a kishingide suke? Saboda malama in kin ga an kwanta an gaji ne. Shine karatun. Da kin ga mace ta kwanta ta yi ɗiɗi a gado to billahi lazi ta gaji sai abin da hali yayi. Amma idan kika ga mutum yayi haka ba gajiya bace. Kwanciyan kasaita kenan, sarakuna. Su sarakuna manya. Kin gane an gida a wannan kwanciyan kasaita da kin san ba gajiya ya kawo ka ba, jin daɗi ya kawo ka. Amma kika ga mutum yayi ɗaiɗai a gado, a astaghfirullah, aji jiki. Irin ta dawo kasuwa da sai abin da hali yayi. Ko motsi ba ta iya yi. To shi yasa ake ambatan kwanciyan an aljanna da kishin gidawa saboda babu gajiya aljanna da zai sa hake je ki kwanta maki, kuma babu bacci a aljanna, ba a bacci. A shagali kawai ake yi. Saboda abin da ke kawo bacci shine me? Gajiya. To ba gajiya, da me zai sake yi bacci? Yanzu da a ce misali idan kika tashi daga bacci, idan kika gaji kika yi bacci, kika ji baccin ya ishe ki sai kika tashi.
Idan aka zaka ce ki ƙara komawa baccin, zaki koma? Zaki ji kina son komawa? Me yasa? Saboda dalilin da yasa kika kwanta baccin ya tafi. Gajiya ce kuma ta tafi, yanzu ba ki buƙatar baccin. To sai aka ce ba gajiya a aljanna, ba wahala, to me zai kawo bacci? Ai malama, yadda kika ji an ce shagali ake a aljanna, to shagali ake. Da rana shagali, ko da yaushe shagali ake. To yaushe to ai in kika yi bacci ai zai rage miki daɗin aljanna. Ai bacci wahala ne malama, kar ki ma yi fatan bacci a aljanna, bacci wahala ne. In kin ga ana bacci an shiga masifa kenan, ko ba haka ba? A to yanzu ko rashin lafiya mutum yake, ya je asibiti, me ake mishi? Sai a mai allura mai bacci ya samu wai relief. Kuma shi bacci yana kama da mutuwa ne, kuma ba a mutuwa a aljanna. To shi yasa aka ɗauke ta, aka ce to ita aljannan ba a bacci a cikin ta, sai dai a yi ta hutawa, a yi ta samun nishaɗi a cikinsa. Kai, Allah ya kai mu aljanna lafiya. Ayan ana magana aljanna malama, sai ki ji kaman ka daina. Allah ya ce to suna cikin ta, muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin, suna yi oda na dukkanin kayan marmari kathira masu yawa, sharab da abubuwan sha. Wa indahum qasiratu tarfi atrab. Sannan ga sunan akwai kyawawan 'yan mata a aljanna, son kowa kin wanda ya rasa. Sannan ga su masu shekaru iri ɗaya, sannan ba sa yin collapse. A ba sa collapse. A matan duniya su suke collapse. Shi yasa ya ce wa indahum qasiratu tarfi, su ba sa collapse in ji Allah. A ko ba haka ba? Amma yanzu mace za ki ganta da ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, ta yi wa idan ba kula da sai ki ga ta yi collapse saboda ba kula, saboda an ba su wani special kulawa da ba za su yi collapse ba. Kullum kuma ƙara kyau suke, kullum jikinsu ƙara kyau yake. A to malama, ko a duniyan ma idan kika ga wata matar, za ki ga ta haihuwa biyar, shida, bakwai, sai ki ɗauka yarinya ce. Me ya faru? Ɗabajen kula ne malama. Sai ki ganta kaman budurwa. A ce haihuwanta biyar, a sai ce a ƙarya ne, ga ta nan kawai. To in kin ga mace ta yi collapse, so ba kulawa. Mijin bai ba da kuɗin sabulu ba, bai ba da kuɗin kaji ba. Ka gane yaran ma? Bai ba da kuɗin kaji ba, bai ba da kuɗin mai ba, to sai ta yi collapse. Aiwa ɗaya sai ta lalace, sai kuma ya shirin ƙaro wata, ita ma ya zo ya sa ta sake yin collapse. Haka nake gaya wa maza, nace ku abin da yake faruwa shine kana da mace ne sai ka baka ɗauke ta a matsayin asset ba. Yanzu kana da abun hawa, kullun juye yake mata saboda katta tsufa da wuri, a je a wanke ta, in kaza ya lalace a canza. To ita ma haka mace take fa. Me take buƙata? A je a siyo mai ne mai tsada a siyo a bata. A abinci ne wanda zai gina jikinta, an gane, ta ɗan yi ƙiba, ta yi kumari, sai a ɗan siyo kaji haka, sai a daddatsa wuyansu, kin gane, sai a ɗan jera su a firij haka, zuwa lokacin buɗe baki haka sai a yayyanka su ba. Ka gane yadda ake nan ko? Yawa, haka ake. To za ka ga ta dawo yar dumurmur haka. Eh, haka ake, sai ki ga abubuwa sun daidaita yadda ya kamata. Za ta yi shekara 10 tana nan a yadda take. Kun lura? Ba ki gane ba? Kin gane? To shi ne ake wa maza fatawa. Eh, sai a dinga muna masa fatawan, suna ganewa kuma sosai. Suna ganewa. Suna ganewa sosai. To ya za a yi mace ta kasance cikakkiyar mace ba ta cin nama? Akwai matsala. Ba sadika haka abin yake. Ba za ta taɓa kasancewa cikakkiyar mace ba sai tana cin nama. Ana samun kulawa da ɗan abin sha mai ɗan ana kulawa yadda ya kamata. Eh, ka gane ai. To haka abin yake. Allah ta'ala ya ba da iko, Allah ya azurta mazajen ku su ci gaba da yi. Wani yana so yi amma bai da shi ne. Eh, akwai masu yin da gaske amma ba su da shi, sai ku yi ta musu addu'a Allah ya kawo. To akwai wanda ita kuma tana da shi din ne yake shi ne yasa ba za ta yi ba. Ta ce wa kanta a ba za ta yi ba. To su wa'annan matan aljanna sun samu kulawa. Haza ma tu aduna, sai ce me? Liyawmil hisab, wannan shine abin da aka muku alƙawari da shi ran zuwa ranar hisabi. Inna haza la rizquna ma lahu min dafar. Allah ya ce wannan arziki ne daga wajen mu kuma ba zai taba karewa ba. Arzikin aljanna baya karewa, kullun karawa ake. Allah ta'ala ka ba mu aljanna da rahamarka ya hayyu ya qayyum.
Akwai tambayoyi?
Akwai tambaya, kuma lokaci 12 kenan.
12 yayi? Ai da yake ba fara da wuri ba.
Za mu
To kai za a ɗan riƙe kai yau.
Na so in je ina akwai karatu da muke da yara gida ƙarfe 12 ne, shi yasa.
Ok, to karanta tambaya dai haka muku.
Wannan take cewa, "Assalamu alaikum malam." Ta ce, menene hukuncin matar da take azumi ba ta sallah?
Shikenan?
Ta ƙi azumi ko ba ta yi ne ma? Gashi nan dai Hausan ban gane kanshi ba. Ka duba da kyau. Tambaya na biyu, wannan take cewa, "Assalamu alaikum malam." Ta ce tambayanta akan mace ce mai kitson attachment a kanta kuma da azumi a bakinta, me hukuncin azuminta?
Azuminta yana nan. Sai dai kiɗan attachment ɗin da laifi ne gaskiya. Duk da akwai wasu da ga suna zuwa da wasu fatoyi. Kisan attach ƙari ƙari yana haramun ne mace ta yi ƙari. Sai dai akwai zare.
Tana azumi ko kuma ta ƙi azumi shine Hausa.
Ha? Akwai zare da ake sa, akwai shi zare, wannan shi kuma daban. Akwai kuma me sunan shi? Ulu ne kuke ce mishi ko me? Wannan roban nan na roba ne ko? To, Annabi ya ce la'ana Allahu alwasilata wal mawsula. Duk da wasu malamai sun kakkasa, suna cewa akwai gashi na doki, akwai kuma gashi na asalin mata da ake zuwa ɗebo a manna. To amma tunda magan Annabi ya ce ya tsine ma masu ƙari, to wani jawabi kuma za ka yi mutane? Kawai abin da ya fi a bashe shi ya fi. To ba haka ba? Gashin ki da Allah ya miki a haka, haka Allah ya so ya gan shi, ki je ki nemi mai ki gyara shi. Akwai mai mai tsada da ke haɓaka gashi. Kin gane? Sai a gyara shi. Za ki ga amma wani ƙari ba daidai ba ne, amma wani bai taɓa azumin ta ba gaskiya, bai taɓa ba. Azumin ta yana na lafiya lau, sai dai gaskiya bata kyauta ba. Ba haramun ne ƙarin gashi.
Amma wannan take cewa wai tana yin azumi ne amma ba ta sallah.
Tana azumi ba ta sallah, tana shan yunwan banza. Duk mutumin da yake azumi baya sallah, yunwan banza yake sha. Aikin baban giwa kenan. Saboda to me zai daga azumin naki zuwa sama? Sallah ce. Duk wani alheri da kika sani da ke zuwa sama, yana zuwa sama ne ta dalilin sallah. Da zaran ka daina, za a daina daga ayyukanka. Haka ita ce ginshiki. Akwai abin da idan mutum ya bar shi a addini baya barin musulunci, amma yayi laifi. Har gwamma ma a ce tana sallan ba ta azumin ne ma. Saboda shi idan mutum aka ce bai yi azumi ba, ko da gaba ɗaya ne na Ramadan, sunan abin da ya yi saban Allah, amma bai kafirta ba. Amma mutum ya bar sallah gaba ɗaya, ya kafirta fa. Babu ta inda ya zama musulmi. Sannan ba ma batun maganar ma ki bar sallah ba malama ko? A'a, ki ki ma sallah akan lokaci da gangar yana nuna azumin ki aikin banza kike yi. Baki da lazan azumin, shirme kawai kike malama. Akwai su kuma wani zaki ga zai iya wuni da yunwa yana azumi amma ba zai sallah ba. To me amfanin azumin? Yunwan banza ka sha. Aka ke ma an baki sallah, yunwan banza kika sha. Saboda wannan akwai abin da ake cewa fila. Kun san fila ai ko? Yanzu ba ɗakin nan muke ba? Ai muna sama ne nan. To kafin a yi wannan ɗakin nan sai da aka yi fila a ƙasa. Sannan aka iya ɗakin da muka iya tsayawa a sama ko? To wannan filan da ba shi wannan wajen ba zai zauna ba. Bai zai rushewa zai yi. To wannan sallolin naki shine fila. To ayyukan alkhairin ki shine zai hau sama. Idan ba filan watsewa za su yi. Wanda baya sallah biyayin iyayen shi ba za ta mai amfani ba. Wanda baya sallah zumunci shi baya amfani. Wanda baya kula da sallah sadaka shi ba ta da amfani. Wanda baya kula da sallah kirkinsa ba yi da amfani. Wanda baya kula da sallah karatun Qur'ani shi bai da amfani. Duk wani alheri da kika sani, duk mutumin da baya kula da sallah walau ko baya yi ko kuma baya kula da su a lokaci, duk wa'innan alherin nashi ba su da amfani. Ya zama haba'an mansura. Saboda farkon abin da ke nuna alaman kai musulmi ne shine sallah. Amma ya za a ce an waye gari hatta a cikin watan Ramadana mutane ba sa sallah? To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu wannan da bai sallah ko ba ta sallah, kiyaye maganar tarawih ko tahajjud? Aka maki ta ma fara zama musulma tukunna kafin a je maganar tahajjud ko tarawih. Allah ya shirya. Kuma suna nan fa, ba abin mamaki ba ne, suna nan a cikin sallah ne ba za su yi ba.
To irin su idan sun mutu, haramun ne musulmi ya halarci jana'izansu. A ba a halatta. Haramun ne musulmi ya halarci jana'izansu. Kuma ba abin ne su a makabartan musulmi tunda ba sa sallah. Eh, Allah ya kiyaye. Saboda lokaci.